والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukaki, muna yabo gare shi ya yassare mana haɗuwa a wannan safiya ta Alhamis ko? Na'am, Alhamis 23 ga watan Rabi'ul Al'awwal, shekara ta 1446 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne 26 ga watan tara a shekara ta 2024 a lissafin miladiyya. Darasinmu na 189 a karatun littafin Ar-Risala, risalar Malam Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala. Har yanzu dai muna babin zakka. Kamar yadda dai mun tattauna abubuwa da dama a wannan babi, kusan mun yi darasi ya kusa 20 ko kusa da haka, duk a wannan babi. Yau za mu tashi inda ya ce wa fima yukhraju min al-ma'dini. A wata ɗaba'ar mai bugun ya yi wasali wa fima yakhruju. Haka yake a gunku? Na'am. Wa fima yukhraju bil bina'i lil maf'uli, wa fima yakhruju shi kuma al bina lil fa'il ko? Na san kun san wannan, wanda suka san Larabci da nahawu sun san wannan ƙa'ida. In an ce wa fima yukhraju, cikin abin da ake fitarwa, ake fitarwa min al ma'adini, na ma'adini, ma'adinai. In kuma ka ce wa fima yakhruju, cikin abin da yake fita, yake fita da kansa. Misali, in an ce yake fita, abin da yake fitowa, ma'ana Allah Maɗaukaki ya fidda shi. Yawwa, in kuma an ce wa yukhraju, abin da mutane suke fitarwa garin ƙwaƙule-ƙwaƙule na abin da ake cewa mining na ma'adinai. Mining kuma ba na caccake-caccaken hannu a waya ba, ko ana nufin mining na haƙiƙa wanda daga can ne aka kwafo sunan, ko? Ba na crypto ba ne, ana nufin mining na abin da Allah ya ajiye a ƙasa na arziki. Yawwa, wuraren da Allah ya arzuta su da ma'adinai. Mu ma da Hausa haka ake cewa ma'adinai ko? Yawwa. Ba a ji ko? Ana jin zancen? Hmm? Yawwa. Jiya muke wannan complaint ɗin da mai martaba, zaman da ya yi a nan tafsiri bai ji komai ba. Wani ya je ya sa hannu ya taɓa mana wannan. Musamman aka je aka samu ƙwararre ya zo gyara abin da kowa yana ji. Haka kawai ba a sani ba wani ya zo ya sa hannu ya taɓa. Yanzu an rasa yadda za a yi. Jiya ni kaina ina zaune a nan, amma duk maganar da Malam Nasiru yake faɗa sai tsinta nake. In ji wata kalmar ban ji ba. Wannan ba daidai ba ne, abin da ba aikin mutum ba. Ƙwararre aka je aka kashe kuɗi wallahi aka ɗauko ya zo gyara wannan sautin kuka ji kwanan nan. Amma haka kawai wani ya zo ya taɓa. Kuma in ba a taɓa ba, ba dama ya lalace. Taɓawa aka yi. Yanzu ga shi ina magana, duk wanda suke nan da yawa ba kwa jin me nake cewa. Kuma duk ga abin sauti. Bai dace ba, bai dace ba tsakani da Allah. Abin da ba aikinka ba, ba abin da ya sa. Akwai masu gadi, akwai masu shara, akwai masu komai. Kai ba abin da aka gayyace ka illa kai sallah ka tafi. Su kuma a cikinsu ne, su ma su ji tsoron Allah, don Allah su daina taɓawa. Yawwa. Wallahi ba daɗi.
Wani lokacin sai ka ji kamar a yi babu kayan sautin ya fi sauƙi. Na? Ban ji ba? Ba za a ji ba shi kuma. Tayyib, mu ci gaba haka. Tayyib. وفيما يخرج من المعدن من ذهب أو فضة الزكاة. Yawwa, kamar ya ce ne az-zakatu wajibatun fima yukhraju ko yakhruju. Idan a larabci ka ce az-zakatu shine mubtada, shi kuma fima yakhruju ko fima yukhraju din ya zama shine khabar ko yuqaddar a ce wajibatu. Zancen dai da ake barin mana da Hausa sosai. Dangane da abin da ake cirowa ake fito da shi minal ma'adin na ma'adini. Menene ma'adini? Shine ma'adinai da muke faɗi da Hausa. Arziki na nau'o'in kayan ƙarau da dukiya da Allah ya ajiye a cikin ƙasa waɗanda tono su ake yi. To nan malamai suka ce in an ce ma'adinan a wannan babin zakka, to ana zancen zinare ne da azurfa. Abin da ba zinare ba da azurfa, su tagulla da tama da ƙarfe, duk waɗannan ba a fidda zakka a cikinsu. Haka nan kayan ƙarau su pearl da makamantan irin waɗannan kayayyakin dai da yake su ma na ado, akan yi ado da su, amma dai ba zinare ba ne ba azurfa ba, to waɗannan babu zakka a cikinsu. Wanda yake akwai zakka a cikinsu su ne iya zinare da azurfa. Muna ji? Yawwa. To asalin kalmar ma'adin a lugar Larabci suka ce ma'anarta daga adana ya'dinu idza aqama. Adana mudari, abin nan fi'ili madin sa kenan. Mudari'in sa shine ya'dinu. Yawwa. Idza aqama ma'anarsa shine abin da yake zaune a wani wuri. Zaunannen abu. Kaga waɗannan abubuwan su zinare da azurfa, ai kaga ƙwaƙwalo su ake, sai an yi digging, an tona, an yi ta tono can ƙasa, sai a yi sa'a sai a samo wani dutse a cikin dutsen, dutsen ya zagaye wannan dukiyar, sai an ɓamɓare shi ko kuma an kai shi wurin masu aikin, sannan a kawo shi wurin gursumeti, kamar da ake faɗinsa da Hausa. Yawwa, gursumeti shine goldsmith. Daga nan Bahaushe ya ɗauko gursumeti, shine sai a kai shi, sai a gyaggyara, sai a fidda zinaren, sai a fito da shi. Sai a fitar da shi ko a yi molding ɗinsa abin da ake so, ko a mai da shi kuma a yi kuɗi, ko a mai da shi a yi kayan ado da sauransu. To wannan shine ake cewa mene? Ma'adini. To zancen da ake a babin zakka, shi wannan ma'adini na zinare ko azurfa, tunda ya yi taƙyidi kuma ya ce min zahabin aw fiddatin, ko ma'ana abin da ba zinare ba, ba azurfa ba, to babu zakka a cikinsa. To wannan ya ce akwai azzakatu, akwai zakka a cikinsa. Idza balaga wazna 20 dinara, idan nauyinsa ya kai nauyin dinare 20. Dinare 20. Kuma dama in ba ku manta ba, dinare 20 na zinare shine nisabin zakka ta zinare. A Hausa duk na faɗa. Zinare shine gold. To in aka yi mai da shi dinare, in aka yi ana ciro shi gold ɗin, ana juya shi a fitar da shi a mai da shi kashi-kashi haka, a gutsutsura shi, sai a kira dinare. Wannan shine kuɗi da ake amfani da shi da. In ka ji an ce dinare, to kuɗin, amma daga me? Daga gold, daga zinare a Hausa. Yawwa. To nauyin guda 20 shine nisabi, kamar yadda muka karanta a baya lokacin da muke magana akan zakkar zinare.
Ai mun yi ta mun ƙare. Haka nan zakkar azurfa. To nan abin da ya kawo aka sake ambatansu, ba zinarin da kake da shi ko a gida ko a shago in kana sai da zinare, ba shi muke zance ba. Wanda kake da fili, misali kana da fili da za ka gina gida ko a gonarka, ashe a ƙasan gonar da ana tone-tone sai aka samu zinare kuma gonarka ce. An fahimta? Yawwa. To in ka tono wannan sai aka auna shi sai aka ga ya kai ƙimar dinari 20, to ana fidda zakkarsa. Menene bambancin wannan da wancan da muka gama a baya? Wancan wanda kake mu'amala da shi ta yau da kullum, kana ajiye da shi a gida ko a shago, in ka same shi sai ya zauna shekara guda bayan ya kai nisabin sannan a fidda zakka. Amma wannan da muka zo kansa yanzu, tonowa kai a ƙasa, to shi a ranar tonansa ake fidda zakkarsa in ya kai nisabin, amma nisabin iri ɗaya ne da wancan. Abin ya bayyana? Mun ji bambanci. Shi ba a jiran shekara guda. Eh, ba a jiran shekara guda. In dai a tone-tonen gidanka, a filinka sai aka same shi, to shi kenan za a fidda zakka in ya kai nisabin iri ɗaya ne, amma babu hauli, ba zancen jiran hauli. Yawwa, a lokacin da aka same shi, a lokacin da shi ma kenan sai ya koma kamar wa'atu haqqahu yawma hasadihi ta ɓangaren samu, ko ba ta ɓangaren cewa shi ma abin noma ba ne. An gane insha Allah. Idza balagha wazn 20 dinaran aw khamsa awaqin fiddatan, aw khamsa, ay idza balagha khamsa awaqin fiddatan, in ya kai uƙiyya guda 5 na fidda. Yawwa, uƙiyya guda 5 na fidda. Wannan kuma shine dirhami 200. Shi ma wannan ai mun yi a baya. Yawwa, dirhami ɗari na 200. Yawwa, saboda kowace uƙiyya dirhami 40 ce. Kowace uƙiyya, uƙiyyan abin gwada shi ne in an ce dinari na zinare ke, an gane, na gold. In kuma ma'aunin azurfa ne, shi kuma ana kiransa mai uƙiyya. To uƙiyya 40, uƙiyya 40 ita ce abin, ba uƙiyya ba kai, dirhami 40 shine uƙiyya ɗaya. Kaga kenan khamsu awaqin, 40 sau 5 shine nisabin azurfa, shine dirhami 200. Yawwa, shi kuma dinari 20 shine na zinari. Don haka idan mutum ya tono ko a gidansa ko a gonarsa, ya samu ya tono ya fito da gwal, to me zai duba? Ya kai dinari 20 nauyinsa ko bai kai ba? In ya kai, to akwai zakka. A yaushe za a fitar? Yanzu. Haka nan in ya samu azurfa, ita kuma in ya auna ya ga ta kai dirhami 200, to ita ma sai a ba da zakka. Yaushe? Yanzu. Shikenan zance. Gashi nan. To in na azurfa ne, sai ce fa fi zalika, to idan aka samu hakan, me za a fitar? Rubu'ul ushri, za a fidda rubu'in ushri. Wannan mun yi shi a karatun baya, ko? Yau, ko mai tambaya, me ake nufi da rubu'in ushri? Wa zai fitar mana? Ya ake gano rubu'in ushri? Mun yi shi a nan, na? Kwano? Ban ji ba. Oh, 1 over 40, eh, na'am. Mun gane? A kasa 40, to kashi ɗaya. Eh, amma a larabce da ya faɗe shi a nan, duk ya ba da shi ne a language in fraction. Yawwa, rubu'in ushiri, mudafun ne da mudafun ilai. Rubu'in ushiri. In kana so kenan ka gano, sai ka fara gano ushirin, sannan sai kuma idan ka ɗauki ushirin, to rubu'insa. An gane?
Menene ushir? In an ce ushir, kamar da ake cewa ushir, ko ana cewa subu, khumus, ko ana nufin one over kaza. In an ce subu'i shine kashi 1 bisa 7, sudusi kashi 1 bisa 6, ko khumusi kashi 1 bisa 5. Yawwa, rubu'i shine kashi 1 bisa 4, sulusi kashi 1 bisa 3. To rubu'in na me? Na ushiri. Don haka me za ka fara nemowa? Ushiri, kashi 1 bisa 10, sai ka raba 10, sai ka ɗau ɗaya. To wannan ɗayan sai ka kacaccala shi gida huɗu. An gane? To wannan ɗayan shine rubu'in ushiri. An gane yanzu? To in ka duba kuma language ɗin ɗaya ne, in ka ce ka kasa 40 ka ɗauki ɗaya, daidai yake da rubu'in ushiri. Shine kuma a lissafin percentage shine 2.5%. Wannan shine dama yadda zakkar kuɗi take kasancewa, kashi 2.5 cikin ɗari, kashi 2.5 cikin ɗari. Ai an gane insha Allah. To shine abin da za a fitar. Yaushe? Yawma khuruji. Yawma khuruji. Wannan nan gurin yawma khuruji yake nuna mana farkon zancenmu wa fi ma ya khuruju ne, ba wa fi ma yukhraju ba. Duk da dai masu sharhi sun ambaci ya zo da wannan bilbina'i lil maf'uli cewa wa fi ma yukhraju, tunda nan yayi idafar fitar zuwa ga abin kansa, ko yawma khurujihi, da fitarwa sai ce yawma ikhraji. Kun gane bambancin? Wannan wanda dai bai nahawu ba zai san zancen da ake, ko? Kowa sai ya je karatun nahawu. Masu ɗaliban ilimi ne, ko? Fa fi dhalika rubu'ul ushri yawma khurujihi, ranar fitarsa. Wa kadhalika fima yakhruju ba'da dhalika muttasilan bihi. Hakanan abin da zai fita bayan wannan zai fita, haka ya kira abin, kuma zai yiwu ma'anar fitarwa fitar shine in an fito da shi, domin dole in ba a tona ba ba za a same shi. Yawwa, haka nan abin da yake haɗe da shi, abin da aka fitar bayan lokacin. Ma'ana mutum ne kawai ya tona sai ya samu, bai san da saura ba, sai ya tsaya iya wannan, kuma ya fitar masa da zakka sai ya tafi. To abin da aka sake samu, wa in ƙalla, ko da ya yi kaɗan, ma'ana ko da bai kai nisabi ba, tunda asalin nisabin an same shi an fitar, to shi ma wannan ɗan kaɗan ɗin da ya zo daga baya, to za a fitar masa zakka. Shi nan ba za a kalli mai kaiwa nisabi ba. Eh. Fa inin qata'a nailuhu, in samunsa ya yanke, yawwa, samunsa ya yanke, biyadihi, a hannunsa shi mai wurin, biyadihi haɗin zamiri na mai wurin ne mai fitarwa. Wabtada a ghairuhu, wani daban kuma ya fito da shi, ma'ana wani daban ba shi ba, ko ya mallakar ta ɗauke daga hannunsa ta koma hannun wani, wani mutumin da ba shi ba, an gane? Sai ya fitar, shi ma me ya ce? Lam yukhrij shay'an hatta yablugha ma fihi zakka. To ba zai fidda komai ba har sai idan abin ya kai zakka. Ma'ana in wani ne daban ba shi ba, in ya zo wurin me zai yi? Sai zai biya zakka idan ya kai nisabi. An fahimci abin? Idan ko bai kai ba, babu. Kamar misali, wancan guntun da aka samu bayan an fidda na farko an ba da zakka, sai aka samu wani guntu muttasilan bihi, to akwai zakka wa in qalla. Amma idan shi mai ɗiban ya gama ɗiba bai san da saura ba, sai wani mutum ya zo shi ma ya ɗiba, to shi ma in ya samu abin da ya kai nisabi zai fidda zakka. In ko bai samu abin da ya kai nisabi ba, babu zakka. Mun fahimci abin, shine kawai abin da yake faɗa. To yanzu waɗannan matsalolin, waɗannan kamar kale, to ka kira shi kale, Yanzu dai mun san waɗannan abubuwan duk akwai doka a kansu, ko dokar ƙasa. Yawwa, duk inda aka samu dukiya irin wannan ta ƙasa ce, ta ƙasar ma kuma federal government ba state ba, dole sai an je an sanar da federal government sai ya zo, ba za ka yi abin nan ba. Sai dai waɗannan matsaloli da suke faruwa a wasu wurare da wasu suke zuwa, abin takaici, za ku ga yadda ake faɗa, wasu ma daga ƙasashen waje suke zuwa suna ta ɗiban wannan dukiyar a wasu ɓangarori na ƙasarmu. Kuma waɗannan don a ba da a hana waɗannan abubuwan ko kar a hana kai ake ta waɗancan kashe-kashe da ake yi da kidnapping da me a area, an hana noma, duk saboda a kwashi wannan abu. Kuma suna nan masu kwasar suna kwasa. Allahumma arhamna. Allah ka ji ƙan wannan ƙasa tamu, ka farfaɗo da ita, ka kintsa mana ita. Allah ka gyara mana. Ina ne muke? Yace fa in inqata'a nailuhu bi yadihi wabtada'a ghayrahu, nan haka yasa ghayrahu, a wata nusar ghayruhu sai zama ghayruhu ay ghayru rajul al-awwal yake nufi, kuma wabtada'a ghayrahu ya tona wani abin daban ko wani wurin daban. Yawwa, sai ce lam yukhrij shay'an hatta yablugha ma fihi zakka, to ba wani abu da zai fitar har sai idan ya kai nisabi. Wannan iya abin da ya shafi wannan matsala. Gaba sai ce wa yu'khadhu aljizyatu min rijali ahli dhimmati. Wannan wani zance ne. Zancen me? Zancen jizya. An fahimta? Yawwa. To amma kafin mu je kan jizya, ita wannan matsalar ba mu ƙarasa ta ba. Me abin da za mu tattauna a kai? Amma kun gane ta iya abin da malam mai risala ya faɗa a gundarin mataninsa ko? Yawwa. Akwai tattaunawa tsakanin malamai akan wannan mas'ala ta samun zinare. Akwai matsala da za ku ji malaman fiqh suna faɗan ana kiran wani abu arrikaz. Arrikaz. Wa ya san shi? Hmm? A duk wanda suka karanta risala, darakta ai ka san arrikaz. Cikin risalar akwai. Arrikaz huwa dafnul jahiliyyati. Sai ake kira dafnul jahiliyya. Abinda mutanen jahiliyya can baya suka binne na dukiya. Garin tone-tone, ka sayi fili, ka sayi gida, za a yi ma foundation, sai aka tono wani abu na dukiya mai yawa. Sawa'un zinare ne ko azurfa ko wani abu, ko wani akwati tsoho daɗaɗɗe bai lalace ba, kuma aka samo shi sai aka buɗe sai aka ga dukiya tari mai yawa. Wannan ana kiransa mene? Arrikaz. To a ƙa'ida shi arrikaz abin da ake cire masa humusi, za a raba gida biyar sai a ɗauki ɗaya sai a bayar. An gane? A ɗauki ɗaya a bayar. Eh, abin nan mabuƙata. Ai ana ɗaukar naka ne kai ka samo. Eh, ba zancen gwamnati ake ba. Yawwa. Ai a tsari irin na da, duk wanda ya mallaki fili, to duk abin da ke ciki mallakarsa. Idan Malam Shu'aibu yana da gona, ana tone-tone kawai sai ga fetur. Malam Shu'aibu ya samu rijiyar fetur. Misali ne. Ko ba haka ba ne? Yawwa. To idan zinari ne ko azurfa, shi ma a gonar Malam Haruna, to shi ma nasa ne. Shi kenan mutum ya zama ya samu, ya mallaki waɗannan abubuwa. Yawwa. To la'alla kana tsoron faɗan ne saboda kana kallon mu yanzu akwai wannan dokar ta federal government cewa duk abin da aka samu na ma'adinai, shi yasa dama akwai minista musamman na wannan harkar mining. Yawwa, mining ko mining and power ake cewa ko? Ko yanzu me ake cewa? Solid mineral. Yawwa, sunansa na zamani. Da mining and power ake haɗawa wuri guda. Yanzu minista na solid mineral. Waɗannan abubuwa dama mineral ɗin shi ne ake nufi da ma'adinai. Yawwa, ma'adinai su ne minerals. Minerals ba na sha ba da kuke faɗa.
Wanda yake ƙasa, dukiya da take ƙasa, da kuma sauran abubuwa dai da Allah ya ajiye a ƙasa. To abin da ya kawo wannan zancen da nake shine an samu saɓani. Wasu malamai sun ce shi wannan irin abin da aka samu na zinare ko azurfa sunansa rikazi, kamar da ke mazhabar Abu Hanifa, shi rikazi ya ɗauke shi. Mazhabar Malikiya sauran suka ce a'a, ba rikazi ba ne, amma hukuncinsa daban, za a fitar masa zakka ne ba kusa. In zakka za a fitar shine za a bi wannan ka'idar da muka ambata, in ya kai nisabi, nawa ne nisabin? In zinare ne nawa zai kai? Dinari 20. In azurfa ce dirhami nawa? 200. To sai a fidda zakka, kun ga saboda nisabinsa na zakka ne. Amma wanda ya ce rikazi ne, in rikazi ne to shi humusi za a bayar, sai a ba miskini. Shi kenan sauran kuma na mutum ne, tsintuwa ya yi a gonarsa, ya samu dukiyarsa. An fahimta? To amma zai ba da kashi ɗaya cikin biyar. To saɓanin kenan a wannan mas'ala ɗin shine kamar da Malam Alqadi Abdul Wahhab yake faɗi, ya ce wa alam anna al ma'adina indana ghayru rikazi. Eh, ya ce mu a wurin mu ma'adini da rikazi daban. Yace li anna rikaza huwa dafnul jahiliyyati, domin shi rikazi ma'anarsa shine dafnul jahiliyya, binne binnen jahiliya, amma binne binne ba na tsafi ba, binne wato abin da mutanen jahiliya suka binne a ƙasa. Sawa'un binnewa ce ta ajiya kuma da rayuwarsu ta tafi kuma aka bar shi a ƙasa. Kun san Allah maɗauki ya yi halitta da yawa a bayan ƙasar nan da muke. Eh, shekaru aru aru, kila wasu sun zo sun zauna a inda kake ɗin nan kai baka sani. Yawwa, can kuma garin tone-tone, musamman a ƙasashe masu daɗaɗɗen tarihi ana samun wannan. Yawwa, ba zan ce wai babu a Afirka ba. Afirka wuri ne da daga baya da aka samo wani lokaci wasu, duk da wasu suna cewa asalin ɗan adam wai daga Afirka yake. To yadda dai zance haka suke faɗi. Wannan kuma duk maganganu ne da ba su da tabbas. Yawwa. A ma'ana dai abin da aka zauna, wata al'umma ta zauna, tunda Allah maɗaukaki ya ba mu labari a Ƙur'ani, an halaka Adawa, an halaka waye, an halaka waye, duk wasu wuraren in ka je na tarihi. Yanzu lokacin hajji ɗin nan da ya gabata, akwai wani gari ana kiransa Al'ula a Saudi Arabia, wajen kilomita 500 daga Madina, daga Madina kawai kilomita wajen 500. In ka je garin za ka yi mamaki, gidaje irin da aka sassaƙi dutse aka yi gidaje, irin yadda na Samudawa yake. Akwai area su ma kusa da nan ne, amma shi an zagaye shi inda Samudawa suka zauna ba a, tunda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin duk wanda ya je wurin kar ya tsaya, ya wuce wurin da gudu, saboda wuri ne da aka halaka mutane. To a area wurin akwai wani fili ko wani daji kimanin kilo 76. Gabansu duwatsu ne manya, sun fi masallacin nan wajen sau uku, guda ɗaya za ka samu. Kuma a jikinsa sai ka ga an rarake shi, an yi gida ga har da kaburka a ciki. Gida da gadaje da ake kwanciya da duka na dutse. Dutsen aka sassaƙa, ga rubutu nan a jiki na waɗanda suka zauna, wasu da sunayensu da sunan sarakunansu da hotunan gumakansu, duk akwai. Kaga wannan ya nuna maka an zauna a wurin shekaru da yawa. Allah ne ya san iyakar shekarun. To a irin wannan wuri za ka iya samun cewa wani abu na dukiya ko garin tone-tone an same shi. Wannan menene? Shi ne ake cewa mai rikazi. Yawwa. To wanda muke zance yanzu, abin da mutum zai samu a tone-tone a filinsa na zinare ko azurfa. To a mazhabar Malikiya suka ce ba rikazi ba ne wannan, menene? Tunda dukiyar ƙasa ce, ana iya samun ta ita a ko'ina, Allah ya sa ta a ko, ba lallai ya zama wasu ne suka binne ba. Amma abin da yake a tattare yake ko a cikin wani akwati ko a wani gida, ko ginin gida ne tsoho, kamar masu excavation ɗin nan ba suna gano, suna samo a tsinci har gari guda ba. Kun taɓa jin an tsinci gari? Gari a ƙasa.
Ana samowa waɗannan a Iraki, Egypt, zaka ji an samu tsohon tarihi, an yi bincike garin za a yi foundation can ƙasa, za a tono, za a yi wani gini sabo, sai ka ga an ga wani ɗaki. Ana ƙara bincikawa sai a ga wani ɗaki, sai a ga gida, sai a ga gidaje, sai ka ga unguwa, sai ka ga gari, ashe gari ne a ƙasan gari ba a sani ba. Shi ne sai ga an fito an kira ƙwararru masu archaeology ake kiransu ko, sai su zo su bincika irin waɗannan abubuwan har su auna. Yanzu akwai inji da kwamfuta da za a sa wani abu zai ce maka wannan shekararsa miliyan 1 ko shekararsa 500. Duk suna da shi. To irin waɗannan abubuwan sai ka ga za a iya samun wata dukiya a ɓoye a wani ɗaki. To wannan me za a kira ta? Rikazi. Ana fahimta? Yawwa. In kuwa a filinka ne ko a nan inda dai ba lalle ya zama wasu ne suka taɓa zama can ba, yawwa, kawai sai aka samu zinare ko azurfa, to shi ne Malikiya suka ce wannan zakka za a fitar masa, amma yawma ikhrajihi ko yawma khurujihi. An fahimci abin insha Allah, ba daidai yake da wancan rikazi. Allah sa an gane. Yawwa, to mu tsaya nan inda ya ambaci meye wala wa tu'khadhu ko aljizyatu, wa tu'khadhu aljizyatu, yawwa, min rijali ahli dhimmati. Shine zai zama darasin mu na 190 daidai ko? Ana fahimta? Tayyib. Muna roƙon Allah subhanahu. Na'am, yau 189 muka yi. A'a, da takwas wancan makon kayi makuwar lissafi. Ina rubuta kayana gashi. Ranar 16 ga wata, ranar 16 shine ranar ta yau da ta gabata, shine muka yi 188, gashi na rubuta. Yau kuma 189 shine ranar 23 ga watan uku. Ko? Yawwa, ka yadda? To. Allah ya saka muku da alheri. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka arzuta mu da halaliyarka, Allah ka nesanta mu daga haramiya, Allah ka fidda mu da dukkan al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga ƙuncin rayuwa. Allah ka yassare mana dukkan abin da ya ƙuntata na halin rayuwarmu. Rashin abinci da rashin abin da za a sai abincin, ya Allah muna roƙonka, Allah ka yi mana maganinsa. Jarabawa ce daga gare ka, Allah ka sa mu ci wannan jarabawa ta hanyar haƙurinmu. Allah kuma ka saka mana da haƙuri kamar yadda kai alƙawari, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ka arzuta mu ba tare da lissafi ba. Allah ka biya mana buƙatunmu na alheri. Allah ka yi mana maganin damuwa. Allah ka ba mu kwanciyar hankali, ka ba mu natsuwa, ka mai da mu zuwa gare ka, ka karɓi tubanmu, ka gafarta mana zunubanmu da wanda muka tuba da wanda ma ba mu tuban ba. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ka kintsa shugabanninmu. Allah ka ɗora su akan tafarki madaidaici. Allah ka haɗa zukatansu da zukatan bayin, wato da zukatan mabiya, wato waɗanda ake shugabanta, dukka bayinka ne ya Allah, ka haɗa zukatansu akan ɗa'a gare ka da manzanka sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kyautata mana wannan rayuwa. Allah ka samu mutu da imani. Allah ka gafarta ma iyayenmu da kakanninmu da suka gabata. ‘Yan uwanmu da suke Maiduguri da suka samu ibtila'i, Allah ka sake ka ci gaba da taimaka musu da tallafa musu, ka saisaita musu lamarinsu. Al'amura da kuma suke gudana a eriyoyin Zamfara na faɗa da waɗanda suke cutar mutane ɗin nan, muna roƙon Allah, Allah taimaki sojojin Najeriya a kansu. Allah ƙara taimakon sojojin Najeriya. Ya Allah ka taimaki ma'aikatan tsaron Najeriya a duk inda suke ba da tsaro a kan kuma waɗannan mutane. Allah ka ƙara tona musu asiri yadda suke zaluntar mutane. Allah ka dakatar da wannan al'amur. Duk abin da ya dame mu, Allah ka yi mana maganinsa, kuma Allah ka ba mu haɗin kai da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.